Karatun na balele ne, na balele, karatun na balele ne, za mu zama daidai.
Biyo jallaka jallaye, laka jalla, karatun na balele ne za su zamo daidai. Karatun na balele, na balele, a yau kan ariyawa za su zamo daidai. Ni zan baka jikina da kafofi har ma duk duka kaina sahibina. A yau zan maka rana a karofi dan san maka guntun.
Hajiya Amurza.
Naira.
Hajiya Amurza.
Dollars.
Hajiya Amurza.
Euro.
Ai kawai ki bi ni a sannu. Don ku kwanan nan sai na zama abin kwatance a ƙasar nan.
Hajiya Yagwal, ko dai ke ma za ki tsaya takara ne?
A kawai dai don ku akwai wacce take neman haɗin kanmu don tsayawa takara.
A gaskiya Hajiya, mun yi sake ɗan zaki ya girma.
Ai girman zaki ba nan take ba. Don ko ita kanta da Musa akwai baiwa da Allah ya mata.
Wai a ce dukkan wani abu mai muhimmanci sai ɗa namiji. Yau shekara nawa da samun yanci, amma ba a taɓa ba wa mace dama don a ga irin rawar da za ta taka akan mulki. Wato samun mata masu kamar maza irinki wajen jajircewa akan aƙida ta gaskiya irinki dole ne ya ƙarawa sauran mata ƙaimi wajen fuskantar abin da zai kawo ci gaba a ƙasar, musamman ma ta ɓangaren mata.
Kuma maganar ɗan zaki da kike yi, ai mu daga yau ba gudu ba ja da baya, amma kuma sai mun sa yaro ya kai da kafarsa.
Wannan haka yake.
Salamu alaikum jama'a. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zan gabatar da Hajiya Zinariya don ta buɗe mana wannan taro da addu'a.
Assalamu alaikum 'yan uwana mata.
Amin wa alaikum salam.
Allah ya albarkaci wannan taro kuma ya bamu ikon faɗan alheri, ya hane mu da faɗan sharri.
Amin.
Allah kuma ya bamu nasara bisa wannan yunkuri da muke.
Amin.
A wannan tafiya mai tarin albarka.
Yanzu za mu saurari jawabin shugaban taro.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Amin alaikum salam.
Sanin kanku ne ba tun yanzu ba mata suke yunkurin neman mulki, amma abin ya ci tura. Da zarar ta yunkuro sai a dankwafe. Ko menene dalili?
Ai an baro shiri tun rana.
Wani irin shiri kuma?
Ma'ana ɗan zaki ya girma.
Haba yar uwata, ya kike ƙoƙarin tuya kina mantawa da albasa? Ai duk nuna isa irin ta ɗan zaki, to fa ya san zakanya ce ta haife shi. Ta haife shi ne tun yana jinjiri, har ya zama ɗan zaki, har ya zo girmansa ya sa ake kiransa zaki. Duk da isarsa da bokararsa da zamansa zaki ake kiransa zaki, ba zai hana a kira shi ɗan zakanya ba, domin zakanyan nan ce ta haife shi har ya girma ya zama wannan zaki.
Yanzu za mu saurari jawabin Hajiya Amurza.
Naira.
Amurza.
Dala.
Amurza.
Harka. Ƙarin bayani akan abin da ta faɗi, don ku duk maganar tamu tana kan hanya. A koda yaushe ana cewa mu mata muna da rauni, mu mata ba za mu iya yin shugabanci ba, wai yadda suke faɗi. To tsakanin tarbiyyar yaro ko kuma tursasa shi da kuma tunatarwa ga babba ko kuma ba shi umarni, wanne ya fi wahala?
Tarbiyyar yaro tun yana ƙarami ya fi wahala.
Ɗa namiji duk girmansa bai huce ije ya tsuguna a gaban mahaifiyarsa don neman shawara ko kuma umarni ba, ballantana uwa uba neman albarka. Amma kuma duk da haka a ce wai a ce mace ba ta da wata gudunmawa da za ta bayar a fagen mulki ko kuma in ce shugabanci, ba don ƙarancin lokaci ba da na kawo muku kisoshi inda mulkin mace samu asali, amma kuna bina bashi. Kuma duk ɗan adam ya gaskata cewa mulki na Allah ne. Assalamu alaikum.
Tafiya ita ce Hajiya Yawon.
A muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara mika godiyarmu gare ku waɗanda kun ɗinnan kuka amsa mana gayyatar mu har Allah Ubangiji ya kawo kuna. Allah ya saka muku da alherinsa. Ko yanzu za mu iya bugan ƙirji mu ce haƙanmu ya fara idarwa, saboda jama'a ai rahama ce. Kowa ya san cewa mun san jama'a kuma jama'a ta san mu, kuma da izinin Ubangiji duk inda ɗan adam yake za mu shiga lungu-lungu, kororo-kororo, mu zaƙulo shi domin ya fito ya kaɗa mana ƙuri'a don mu cimma burinmu na kafa shugabanci a wannan jiha. Da yardar Allah sai mu mata mun ansa sunanmu a yadda aka samu kuma ake mana kirari da shi, wato uwa maba da mama.
Sai da ɗan kwali ba tura mota.
Yanzu za mu saurari bayani daga bakin Z Baby, wacce aka fi sani da Dausayin Kuɗi, 'yar mamma.
To alhamdulillahi, sanin kowa ne yadda matsayin talaka yake a ƙasar nan, musamman ma ɓangaren mu mata. A yau in aka ce baka da shi kuma baka da kowa a gwamnati, to kuwa rayuwarka ta shiga cikin wani garari wanda sai dai kawai ka zuba sarautar Allah ido. Kuma ni ko dan ilimi na bai zurfi ba ne, oho, amma da sai in ce ita kanta tarbiyya da kuma ɗawainiyar ɗa tun yana jariri zuwa girmansa ta rataye ne a wuyan uwa mace. Kuma duk irin matsayin da ɗa ya taka, ashe kuwa kun ga mace tana da irin rawar da za ta taka.
Mu mata yanzu mun tashi daga bacci da muke yunkuri a danne mu, in mun taso a dankwafe mu, in mun motso a dankwafe mu. To yanzu mun riga mun tashi daga bacci, dole ne yanzu 'yan majalisu mata, gwamnoni mata, shugaban ƙasa mace. Saboda haka mu ma yanzu mun yunkuro, za a yi gumurzu, za a gwabza, za a yi guga jigida tare da mu.
To sanin kanku ne a yanda waɗannan mazaje sukan don kwafar da mu kamar yadda 'yar uwata ta faɗa ɗin nan. Mu nuna musu cewa da ɗan kwalin da hular ɗaya suke tafiya. Tun daga ward zuwa wato local government, daga local government zuwa state har zuwa federation, mazan nan mu muke ɗaukan ƙuri'a mu muke kaɗa musu. Amma me zai faru? Sai mu tura musu mota sai su buɗe mu da araki. To sai muka gani cewa wannan karan za mu fito mu yi guga, wato mu goga ƙirji da su, ka faɗa da ka faɗa da su. Don me? Don mu kwato 'yancin mu akan zaluncin da suke mana. Kuɗin harajin mu suke ɗauka su shiga motoci masu tsada, ƙuri'a mu suke ɗauka su gina gidaje, su fita Turai, su je su wato buɗe hotel hotel, abubuwa iri iri na jin daɗi suna da shi. Wannan karan kuɗin man fetur da na ƙasa da ake ɗauka, mu ma za a yi kasa kasa ko da mu. Don me? Don za mu ɗauki namu mu kai ta wurin da in Allah ya yarda za ta kwato mana wannan yancin mu ma a dama mu ma a
Haka yake, dama ba ministan fetur mace ce ba.
A wajen ƙuri'a mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu, danginmu da yaranmu da barorinmu da kowa da kowa. Ranar zaɓe maza za su kaɗa ƙuri'a, mu ma mata za mu kaɗa tamu ƙuri'a.
Yan uwana mata, assalamu alaikum.
Amu alaikum.
Yanzu abin da nake so in faɗa muku, akwai biki na ƙona hula da za a yi a zo a dira ɗan kwali akan kujerar mulki. Don mu mun daina yadda, wahala ta isa. Namiji ne babu ko kobo zai je ya auri mace huɗu, ya ajiye ta, ɗaya tana kosai, ɗaya tana tabani. Wahala, ba ilimi a yara, babu ilimi a manya, wahala ta yi yawa. Dan Allah dan Annabi ma mu ba kanmu haɗin kai kamar inda suke ba kansu haɗin kai, mu ma mu ba kanmu haɗin kai saboda mu kwaci kanmu.
Yan uwana mata, assalamu alaikum. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya tara mu a wannan wajen taro. Ko da yake duk abin da zan faɗa yan uwana mata sun riga sun faɗe shi, amma dai ni Na yi farin ciki da goyon bayan da aka bani. Ina matuƙar miƙa godiyata da aka tsaida ni 'yar takarar gwamna. A bayan kun duba za ku ga kullum dai maza ne suke shugabanci, su ne tun daga kan kansila namiji ne, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya, shugaban kasa, gwamnoni. Haba, ai abin yayi yawa. Mu mun gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Kullum sai dai maza su ta hawa mulki kuma ba sai mana komai, ba wani jin daɗin rayuwa da mata suke yi. To yanzu alhamdulillah an fara samun canji, dan yanzu akwai mata 'yan majalisu. Yanzu abin da ya rage mana mace ta yi gwamna, sannan kuma mace ta yi shugaban ƙasa. To mu a shirye muke, mun yi ɗamara da mu da maza, ko mu ko su, dan dole ne abin da mace za ta iya namiji zai iya, abin da namiji shi ma zai iya, haka zalika mace za ta iya. Dan haka mu a shirye muke da mu tsaya takara, mu yaƙi, mu nemi wannan kujera, kuma mun samu sa'a, mun samu nasara akai. Dan haka kira da zan yi ga mata, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu ranar zaɓe, mu fito mu zaɓi 'yar uwanmu mace don ta mara mana baya, ta share mana hawaye. Ba tare da na cika ku da surutu ba, ana son ku bani goyon baya a yanda na fito wannan takara, ku mara mun baya, mu ga cewa mun hau kan kujera, mun sa hannu, mun tunkuɗe hular maza, mun ɗora kallabi a kai.
Insha Allah.
Allah ya ci gaba da gaba, Allah ya ba mu sa'a. Sai mai ɗan kwali, sai mai ɗan kwali, ba hula ba kayan hula. Salamu alaikum.
Ina son ki fuskance ni inda na sa gaba. A cikin ƙawayen ma ke tsohuwar ƙawata ce, duka tare muka taso.
Ni dai ina fata wannan harkar siyasa kada ta taɓa ƙawancenmu, kuma ina baki girmanki a matsayinki na matar gwamna.
Ina so ne ki gane muna son mata su samu wata dama, su samu wata ɗaukaka, su fito a dama da su, duniya ta san su. Amma a ce koyaushe namiji ne zai hau kan mulki, mace ba ta da wani dama. A yanda ake ganin hulan nan, a rinka ganin ɗan kwali.
Saboda ni yanzu zan yi ruri, zan yi ƙaraji, zan shiga birni, ƙauye, ko duk inda ake shiga zan shiga domin neman wa mata 'yanci a fito a yi zaɓen nan.
Amma gaskiya ban ga inda akuya za ta da kayan taiki ba hajiya, akan cewa wai sai mace ce za ta yi gwamna, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya Excellency, babu abin da mace ba za ta iya yi ba. Duk abin da namiji yi, mace za ta iya yi.
A ba zai
Mu a wannan lokacin mun fito kuma za mu mara, kuma muna kan marawa. Abin da duk namiji yi, mace za ta yi shi. Ai abin a zuciya yake.
Allah hajiya.
Ni inda za ki burge ni ma, ke ma sai ki fito ki nemi wani matsayi a mara miki, ya zama mata ne duka suka mamaye shugabancin. Haba ya Excellency.
Ƙarshen duniya ya zo kenan.
Ki nemi matsayin da za ki tsaya mu mara miki.
Ta dakata, dakata. Ban ki ba, ban ki zancen ki ba. Na san duk inda ya kamata mata su je za su iya zuwa, amma ina akuya za ta da kayan taiki? Mu mata mu tsaya a matsayinmu na mu mata, maza ku su tsaya a matsayinsu na su maza. To da zamani ya riga ya taho, aka zo aka ce mata ma su fito su nemi yanci, kuma har mu mata muke takama, muke rurin cewa wai mu duk abin da namiji zai yi za mu iya yi. Ƙarya ne, ba inda akuya za ta da kayan taiki. Kai, washin tukuna ma tsaya tambaye ki tukunna, washin ko ke kike neman matsayin kujerar mijin nan nawa ne ne? Ke kike so a tsaye da ke takarar gwamnan nan ne? Naga kina ta faman zakalkalewa, kina ta faman nuna ki bullo ta can, ki bullo ta nan.
Ba ni bace, amma ni ce sarkin yaƙin kamfen ɗin wacce za ta tsaya, kuma ni ma zan nemi matsayin a ciki.
Yawwa, to yanzu na ji zance. Amma ki tuna fa mijina shine gwamna yanzu.
Na san mijinki shi ne gwamna.
Kin san ni ai ta nake saboda dangantakar mu da yadda muke da ke, aminiya ta ce ke, tun muna yara muka taso tare har muka kawo wannan matsayin yanzu. Ni ta nake ai zan neme ki ne ki zo saboda ki taya ni ma yaƙin neman zaɓen nan dan ta zarce da Excellency yake nema. Ashe ba haka ba ne?
A'a, ya ci shekara 4. Saboda haka sai ya ba wasu dama su ma su zo su hau. Ya za a ce zai yi tazarci? Saboda Allah, mu ma muna da buƙata, mu mata, mu ma za mu dama.
Mai neman gwamna tana nan, mai neman sanata tana nan.
Taɓe. Lalle na san matsayina a wurin ki yanzu.
Kun ci shekara 4 kuma ku maimaita ku kuma zarcewa. Haba, ai ma zulama ta yi yawa.
Mu dai mu tsaya a matsayinmu, mu mata mu tsaya a matsayinmu. A ba mu 'yan kwamishinoni, a ba mu ɗan
Mun wuce nan yanzu, mun wuce kwamishina, mun wuce darakta, mun wuce duk wani matsayi da ake nema. Yanzu mace za ta fito ta nemi gwamna, mace za ta fito ta nemi matsayin shugaban ƙasa. Duk abin da namiji ya riƙe, mace za ta iya riƙewa. Ai ba ana aka fara ba, akwai ƙasashen duniya inda mace ta mulki maza.
Cewa kike siyasa ta shiga tsakaninmu da ke?
Ba za ta shiga ba, sai dai in ke kika saka kanki.
Yo, ai dole shiga, in ba ganin cewa wannan mata wanda take neman shugabancin gwamnan ba, turo ki ta ki zo saboda ganin dangantaka mu ba, har ki zo ke ce za ki iya fito ba tsaba ido na ki gaya min haka. Ke baki san yadda mulki take ba ne. Baki san zaƙin mulki ba, baki san daɗin mulki ba ne, shi sa kike wannan zancen.
Hajiya, wato kin taɓa ba kya son ki fita.
Wa yake sai ya fita?
Eh?
Daga shekara 4 mu sake shekara 4, da ma ana wata hudun sake neman wata hudun za mu yi, in ana wata hudun ma mu sake neman wata hudun, daga gaba kuma sai mu tafi sama.
Sai kun kalace, kun kale, kun ki, kun abin nan.
To me?
Abubakar kenan.
Abba.
Amma ka bani mamaki.
Mamakin me, Abba?
Ka san kai abokina ne.
Ƙwarai kuwa.
Abin da nake so da kai ka gane shi ne, Abubakar, ka san babana gwamna ne, kuma yake so ya yi tazarci ya sake tsayawa takarar gwamna na wannan garin. Kuma ka san burinmu shine tazarci. Amma sai gashi muna ta neman goyon bayan matasa, musamman ni da nake haɗa kan matasa yan wannan. Sai na ga cewa wai yadda nake da kai, wai kana daga cikin wanda kake adawa, kake nuna kwata-kwata san ma baka son tafiyar. Ai ko ba wannan ba, ka duba tsakanin ni da kai abokan juna ne, ka bi mu mu tafiya ɗaya.
Yanzu dama wannan magana ce kake cewa na baka mamaki, na ɗauka ma ta magana ce daban. Haba Abba. Yanzu Abba, dan na faɗi ra'ayina shikenan sai a ce ina adawa? Yanzu ra'ayi ya zama adawa? Kawai dan na ce a bawa mata dama su ma mu ga irin rawar da za su iya takawa a wannan gari, shikenan sai a ce ya zama adawa, Abba, saboda tsabakin Allah.
Yawwa! Yawwa! Ai dama abin da nake so kenan in ji. Ra'ayin naka nake so na ji, kuma na ji. Ai jita-jita nake ji, yau kuma na ji ka faɗa.
Ƙwarai.
Na san irin zaman da zan yi da kai. Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Abubakar.
Abba.
Sai an jima kawai.
To. Jima da yawa.
So Elizabeth, how do you cope with the atmosphere in Nigeria?
I like it. I like it a lot. It's very different, but I like your family. I like the house. It's all really nice.
Thank you very much. One thing I appreciate from you is the way you tolerate my people, the way you embrace them. I'm very, very happy about that.
Oh, they're lovely. They're great. I like them a lot.
I would like to first introduce you to our kind of food.
Like what?
Do you know what we call kunu in Hausa?
Kunu?
Yeah.
What's that?
Local pap.
Pap? What? I don't know. Kunu pap. What is that?
Pap is made out of corn.
Corn.
Yeah.
Okay.
It's the first food I'll be introducing to you. Do you know tuwon masara miyan kuka?
What?
Tuwon masara miyan kuka.
Tuwo Masara Miyan kuka.
Masara miyan miyan kuka. It's also a variety of food in the Hausa man's land.
Like what is it?
Well, I don't know how to describe it because I myself is not too familiar with the way they do it.
Okay. Oh, you don't cook?
I don't cook. Over here in the Hausa man's land, it is only the women that cook. Boys and men don't cook.
Why?
Because it is not part of our culture for men to cook.
So that will change, right?
You want me to cook for you?
Please. Yes, I do.
I will cook for you in America, but not in Nigeria.
So this is here and that is
And that is there, yeah.
I think maybe I'll make you cook for me here.
Why? Because you want Nigeria to become America?
No, because I want you to have a little bit of America in you, right?
It's already there's a little bit of America in me. What about our mode of dressing? Would you like it?
Yes, I love the dresses. Like the dresses that your sisters wear.
Yeah.
With the long sleeves. Yes.
Yeah.
I love it. Yeah.
Za ki sa ɗan kwali da riga da zani na atamfa.
What?
The head tie, the blouse, and the wrapper.
So What this is?
Ɗan kwali.
Ɗan kwali.
The scarf, yeah.
Ɗan kwali.
Yeah.
And this?
Riga.
Riga.
That's atamfa.
Riga.
Yeah. Zani, it's
Wrapper.
The wrapper.
The skirt thing, that it wraps around.
Yeah. Yeah.
Okay. Yeah, I love it.
My people will teach you how to dress like the Hausa girl.
Okay.
Or the Fulani girl. Or the Yoruba girl. Or the Igbo girl.
Is there a difference?
Allah ya kara maka ɗaukaka.
Na'am, Hajiya Ergon. Sannun ku da zuwa.
Waccan ita ce ita takarar da muke so mu tsaya ta jiha.
Amma fa abu ya kyau. Allah ya taimaka. Wato Hajiya Ergon, ku mata kun ci ɗamara a wannan karnin sai kun kaso mu.
Wato Allah ya kara ma ɗaukaka. Mu ƙoƙon barar da muke tafe da shi shine neman amincewarka da kuma haɗin kanka ta fuskar taimakawa idan buƙatar hakan ta taso.
Inda wannan ne babu damuwa, Allah ya lamunce mana.
Yalla bai, godiya muke. Godiya.
Your Excellency, ina miki fatan kamanta adalci dai idan aka hau wannan kujera ta gwamna. Ba wai mu talakawa kuma mu zo muna kuka da mulkin naku.
Eh, Hausawa sun ce sai an gwada akan san na ƙwarai.
Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Insha Allah za ka sami masu kawo sauyi na alheri da izinin Allah.
To bari a zana muku shek na naira miliyan 20 ko sai a ci gaba da kamfen ɗin insha Allah.
Yallaɓai, mun gode.
Challa ka challa, challa ka challa.
Bash, wai ka san me yasa na kira ka wai mai magana ne?
Sai ka faɗa.
Ka san cewar wannan yarinyar da ka zo da ita daga Turai 'yan makarantar ku, baka san cewar akwai problem ba? Kawo ta garin nan da kai? Baka san cewa ta wannan hanyar 'yan adawar babanmu kuma da halin da babanmu yake ciki na cikin siyasa za su yi amfani su sabotage ɗinsa su yi mai yarfa ba? Wai a ina ma ka aje ta ne?
Wani guest house.
To dai kai ta guest house, ai kamata ya ce tun da ka san ga irin rugumtsumin da ake a gari na wannan siyasar, kuma irin ko yaya za su iya sabotage ɗin baba da shi, za su iya riƙe shi su yaƙe shi su yarfa su waye, tun kafin ma ka shigo da ita cikin garin nan sai ka bar ta a wani garin. Amma duk da haka ka kai ta guest house, da Allah ka gane, ka dinga limitin zuwa, in za ka zo tsakar dare ka dinga canja mota, ka hau ƙaramin mota kamar coka, kar ka bari ka wasu ma mutane sun ce wai ka kawo wata yarinya daga Turai. Da Allah mu yanzu duk abin da za mu yi tsarin yadda baba zai koma ya tazarce shine yawa. Akwai bindigogi, akwai 'yan iska da na tara, akwai mayaƙa, akwai, ina gaya maka, mafarauta da na shigo da su, kowa sai ya bi.
To ya tunda ka san da wannan kuma ba sai in ta fantamawa ta.
A'a, wannan ai zagon ƙasa ne. Ana gaya maka kada ka samu irin wannan labarin. Wannan kawai riƙe ne.
Rigging za a yi a zuba ƙuri'a ta bala'i kuma dole ya koma. In mutum ya ƙi, na san menene na ba shi awa.
Ashe duk maganan banza ma suke yi, dole ma baba ma ya zarce.
Baba?
Irin wannan kayan aikin da ka tanada, Abubuwan da ake ciki.
Ta zarce. Ta zarce. Ka san rigar nan ta zarce?
Eh, ya riga ya sa ta.
Muje.
My brother, let me cruise, man. Let me do what I'ma do, man. Dole mu zarce wallahi.
So, Elizabeth, I would like you to consider yourself a student of the nursery school. And I am your teacher.
So I'm a little girl.
Yeah, you are a little girl that's in a play class, and I am your teacher.
Mr. Bash.
Yeah, Mr. Bash. The first time that I will be introducing you to the alphabet. You see, just the way we have the alphabet in oral English, we also have alphabet in the Hausa language.
So, is there a difference?
Yeah, the only difference is in pronunciation, but not in written.
Okay.
For instance, this is A, B, C, D.
A, B, C, D.
Then in Hausa we pronounce it as A, Ba, Cha, Da.
Cha?
The affricative sound ch plus the vowel sound A Gives you cha.
Ch Cha. Cha.
I know you're very familiar with A
A.
As a vowel sound A.
A.
Ba.
Ba.
The stop plosive sound B.
B.
Plus A.
A.
As I said earlier on, the affricative sound ch plus A vowel gives you cha.
Ch Cha.
Cha.
Cha, cha, cha.
A, B, C, D. In English.
A, B, C, D, A, Ba, Cha.
Yeah. To have it in Hausa. Kin gane? The same in written, but different. It's interesting, isn't it? Pronunciations.
A, B, C, D.
A, Ba, Cha, Da. I want a situation whereby as you know how to write in Hausa, you also know how to speak Hausa fluently.
Okay, so teach me.
Ina kwana.
Ina kwana.
That's good morning in Hausa. In Hausa.
Ina kwana.
Yes.
Ina kwana.
Lafiya.
Lafiya?
Yeah.
Lafiya.
Lafiya means I'm fine. Yawwa. Menene sunanki?
What?
Menene sunanki? Pronounce it. Menene sunanki? Menene sunanki?
Menene Sunanki.
Sunanki. What is your name? Menene sunanki?
Menene sunanki? Menene sunanki?
Yeah. Menene sunanka? I'm ka.
Menene sunanka?
Yeah.
Menene sunanka?
Sunana Bash. Menene sunanki?
Sunanki.
Sunana.
Sunana.
Elizabeth.
Elizabeth. Sunana Elizabeth.
Yes.
Menene sunanki?
Menene sunanka?
Menene sunanka?
That's for the male. Menene sunanka?
Menene sunanka?
Yeah. What is your name? The male. What is your name? You male.
Menene Sunanka?
Menene sunanka?
Menene sunanka?
Sunana Bash. What is your name? Elizabeth. Menene, menene,
Suna, oh, menene suna?
Menene sunanki?
Sunana Elizabeth.
Good. I hope you're comfortable in The Hausa man dress.
Oh, I like it. I like it. I love the embroidery.
Yeah, we are putting on riga da zani da ɗankwali.
This one is, it's gonna take me some time to get used to it, but it's okay.
Okay.
But I love the long flowy skirt and the sleeves. I like it.
But when you get used to it, you can't go out without putting it on.
I don't know, but I'll try.
From now, for as long as you stay here, you continue to wear zani da ɗankwali da riga.
Ɗankwali?
Yeah.
Da zani?
Zani.
Zani?
No, riga.
Riga.
Da
zani. Okay. Well, if we can go to the tailor again.
Yeah.
And go to the market and get more material.
Yeah.
Definitely. No, I want to keep wearing this.
This is what you continue to wear until you get back to the US.
Okay. So my jeans, I'll put back in my suitcase.
Yeah, until you get back to
This one is cooler anyway.
Yeah.
Chilla ka chilla, chilla ka chilla, chilla ka chilla.
Ke, ke, ina za ki je ne?
Ya
Ina za ki je, ki je ina? Fati, duk wannan ruwan da ake, ke wai baki da hankali ne? Duk ba ki san abin da yake faruwa a gari ba? Ba ki san cewar wannan fitar taki da kuma yawace yawacen nan da kike zuwa ba, za a iya kidnapping ɗinki, za a iya riƙe ki, zai iya kawo mana cikas a wajen zaɓen babanmu. Barki. Barki. Shiga gida.
Chilla ka chilla, chilla ka chilla, chilla ka chilla.
Me haka? Lafiya? Me haka?
Umma, ya Abba ne ya koro ni. Wai na ɗauko ki zan fita da mota, na ce mishi zan je fati, shi ne ya koro ni.
Kai, kai, ni ban san abin da yake damun Abba ba. Wai me yake damun yaron nan ne? Duk abubuwan waje ma ya isa, bai ishe shi ba? Kai wannan, kai wannan, kai wancan, kai wannan, kai ne wannan, wannan wani irin zafin rai ne hakan nan? Abu ma ya wuce waje kuma ya dawo cikin gida? Ma a cikin gida ma ba za a sake ba? Ina makullin motar?
Ya karɓe.
Ya karɓi makullin? To mu je, ki je ki ɗauki wani motar, ki ɗauki makullin ki tafi.
Umma, ki masa faɗa wa.
Ya ne na ai zan zo ya sama. Haba.
Wato ina so miki magana ne akan wani abu, akan yayanki. Kuma me dalilin da yasa ya cika yawan rigima da jama'a?
Wallahi ni ba ban sani ba.
Ki sani ba?
Ko ni kaina ya tashi haka ke ma.
To gaskiya na ganin dai haka ba abu ne mai kyau, saboda kin san rayuwa yadda take. Yau in kana ganin kai ne kai wa wannan rashin kunya, kai wa wannan, gobe baka san wa za ka haɗu da shi ba. Kin san fa Hausawa suna cewa karan bana maganin zoman bana.
Haba dala. Yayan na wani karen ko shine zomo?
Ba haka ba ne. Kawai dai misali nake bayarwa. Amma a hakikan gaskiya zai yi kyau ki shawarci magabatan ku a yi mishi magana, saboda haka nan bai dace.
Sai dai zan iya gaya ma Umma. Maybe za ta yi mishi magana.
Ya kamata. Oh, First Lady.
Chilla ka chilla, chilla ka chilla, chilla ka chilla, chilla ka chilla.
Eh, karatun na balili ne.
Kin ji wani labarin da na ji kuwa?
Bayan sha.
Kin san waɗanda suka tsaya takara neman gwamna har da mace?
Mace?
Mace.
To ai mace ɓata lokacin ta take yi.
Ke, wanda fa suka tsaya mata fa manya ne fa.
Ke, bari in gaya miki. Ni kujerar mahaifina ta fi ƙarfin mace wallahi.
To zauna nan.
Kin taɓa ganin mutumin da yake kan kujerar mulki wanda yake son tazarce a ce a kada shi? Ai ƙarya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Naira uwar kuɗi. Kowa i mallaki naira ya more.
Ban ki ba, amma gyara suna.
To, Your Excellency, tuba nake.
Yanzu na ji magana.
Your Excellency, ai ba inda ba a kuskure. Allah ya huci zuciyarki.
Dala. Dala babban kuɗi. Dala kuɗi mai daraja. Duk wanda ya ce bai san dala ba, to ko ya koma ya bincika ya ji tarihin kuɗi. Duk wanda kuma bai san dala ba, to ajinsa ragagge ne.
Your Excellency, ni da ke kuma shiru, babu waya, ziyara kanta mata gagara.
Kin gani da ba dan ma kin zo ba, ya zama dole ne in kai miki ziyara.
Ina fatan dai lafiya.
Lafiya kalau, burina ne kawai ya fara cika. Kwana biyu ba mu haɗu ba, gashi an samu nasarori daga ɓangare daban-daban.
To ba ni labarin isha.
Yanzu dai in taƙaice miki, banda goyon baya da muke samu daga wajen manya-manyan mutane, to har da tsaba kuɗi. A yanzu haka mun samu gudunmuwan kyautar kuɗi miliyan 100 har da ɗori.
Ai dama shi al'amarin Ubangiji haka yake. Wata nasarar sai ta zo da gaggawa, wata nasarar kuma sai a hankali take zuba. Lalle ko yanzu kasuwa ta watse, shi kwaɗan koli ya riga ya ci riba.
A'a, ai kasuwan nan ba a fatan watsewarta, domin kuwa mu ba fa a nan muka tsaya ba. Akwai loko-loko da ba mu gama shiga ba.
Kai, lalle boka yana da aiki.
Ai wannan boka zai yi dariya. Inda kuma mace ce sai ta yi guda.
Yau ai shi ma zai iya yin gudar. Boka kuma menene bai iya ba?
Ni ko kin san daga inda na tsinke da al'amarin bokan na biyu?
A'a, sai kin faɗa.
Wato shi zahiri yake nuna.
Yau ai in dai boka ne, wannan kaɗan ne daga cikin aikinsa.
Ba sai ga mutum an nuna min shi a ofis yana rubutu ba. Yanzu idan mun gama kasafi zan neme ki saboda abin da za a shirya wa gaba.
A'a, ni da kaina ma zan yi ta ziyara, ba sai kin kira ni ba. Ranki daɗe, ai in naka isa mu, kai ma ka samu. Your Excellency.
Da izinin Allah.
Ka gani, ni kanin Abba ne, kai kuma abokin Abba ne. So ni kaman kaninka ne, which means we're all family. Kana so ka nuna ma Abba cewa opinion ɗinka ne baban mu ya stepping down, matan nan ta zo ta ci gwamna. Ka gani, Abba kuma yana so ya nuna maka cewa kai ka zama kamar ɗan adawan babanmu ne. Babanmu yana yin abubuwan da ya kamata ma mutane, therefore a bar shi ya zarce. So ni abin da nake so nuna muku shine politically you are right and politically Abba is also right, because what we are doing is democracy.
Kaga, saurare na kaji. Duk wannan abin da kake magana, in mun yi magana da Abba kan cewa ni wasu policies da babansa ya implement bai mani ba.
No, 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 no. Point of correction. Sai ka ce babanmu.
Ina son ka fahimci cewa ina kawo maka maganan ne daidai da yadda muka yi magana da Abba, domin na san baka gurin zuwa ya gaya maka.
Ba zuwa ya gaya min ba. I started hearing rumors going round town. And you know what? Kai fa ake cewa baka kyauta ma Abba, because out of every single rumor there must be an element of truth.
Kaga.
Ka tuna.
Whatever dai, whatever, ko shi ya gaya maka ko jin labari kai a gari, fine. Ba wai bana tare da mahaifinka ba, mahaifin Abba ai ya zama mahaifi a gare ni. Amma a demokaradiyya policies ɗinsa ba su yi min ba. Domin a demokaradiyya ko babana ne ya tsaya takara, idan policies ɗinsa ba su yi min ba, sai na koma gurin wata jam'iyyar da na taimaka in zaɓe ta. In dai har demokaradiyya ta gaskiya za mu yi. To a'a, Abba sai ya hawo buge-buge, haukace-haukace, surance-surance. Ni abin da nake so Abba ya fahimta kan cewa shi ne, kar ya manta fa demokaradiyya ne. Kuma ita demokaradiyyar nan an ce abu ne na ra'ayi, kuma gwamnati ce, kar ka manta kamar yadda aka fassara ma'anarta kan cewa gwamnati daga jama'a, ta jama'a, domin jama'a a Hausance kenan.
The government of the people, by the people, and for the people.
Yawwa.
Now, so tunda abin da ake yi democracy ne ko, shikenan, you chill and I let my brother Abba also chill. Now, when the two of you chill, we now we all chill and Okay?
Ɗan tsaya da Allah. Ya sunanka ne?
Bashir. But you can call me Bash.
Kajin da gizo yake sa.
Ai kafin mahaifinka ya hau gwamna ba haka kake ba. Me yasa ka canja?
No, I'm just chilling.
Of course you are chilling a magana ta. Excuse me, tsaya, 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 tsaya. Dan samari. Da, ai sunanka in ya tashi yawanci ba zan manta. Ka nuna cewa jama'a ta sauya. Dalili shine yanzu kana ka je wani matsayi, me yasa ka canja? You are trying to F American, life ɗinka ma America, kayanka America, jibe kayan da ka saka.
No, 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 no. And democratically I'm right.
Democracy? In aka tafi a ɓangaren demokaradiyya daidai kake, ban ce ba. Daidai na yadda daidai kake, amma ina nuna maka kan cewa ko a gida policy da baban ku implementing a yanzu ba su yi daidai
You gotta let me friends, man.
Ka gani?
It's my life and I have the right to go about living it the way I want it. You can, you look, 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 look.
Abubakar, ina so in gaya maka, kada ka kuskura dangantaka ku ta lalace kai da Abba.
Ina ji ma.
Ka gani? Kai da Abba kamar kun fito ciki ɗaya ne yadda kuke dangantaka ku. Kada ku kuskura maganar mulki da harkar neman shugabanci na iyaye ya zo ya shiga tsakanin ku. Ka gane ko? Kun ga dai iyayenku ne suke harkar siyasa nan, ba ku ba ne. Harkar ku daban, harkar iyayenku daban. Wannan siyasa ta zo ta tarar da ku ne da iyayenku. Ba wai a ciki ba a ciki kuka zo kuka same su ba. Zuwa ta ta same ku. Don haka ba na so in ga abin da zai shiga tsakaninku da kai da Abba. Ku tsaya ku riƙe zumuncin. Siyasa fa ba hauka ba ne. Siyasa ba gaba ba ce. Ka gane ko? Siyasa ra'ayi ce. Gida ɗaya kowa da ra'ayinsa, ba wanda zai ce ba wani abu. Ba wanda zai ce dole sai ka yi ra'ayina, dole sai ne ra'ayinka. To shi yasa kuma ba zai zama ku zo ku shiga tsaye shiga tsakaninku ku ɓata kai da ɗan uwanka ba. Aminci ne ake tare ba tun ba yau ba. Ka gane ko? Ku tsaya ku riƙe abotakan ku sosai, ku riƙe zumuncin ku, kar ku yadda abu ya shiga tsakaninku.
Amma shi Abba ne dama bai fahimce ni ba. To amma dai ba zan ja magana da ke ban Allah da zan neme shi masasata. Kuma Insha Allah magana da kika faɗa, Allah da za mu ƙoƙari mu ga cewa siyasar nan bata shiga tsakanin ba.
ya kamata.
Kowa dai zai ƙoƙari ya bi ra'ayinsa, amma dai za mu san yadda za mu tafi da mu'amalar mu da zumuncin mu.
Hajiya Agwal, abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu sayi fom domin duk lokacin da buƙaci ganin ki, kin ga ba wani wahala sai mu gani.
Ranka daɗe, ba haka ba ne. Al'amarin ne yanzu ya zama sai bige-bige. Mu dai abin da za mu ce, Allah ya kawo mana sauyi na alheri.
Amin. Amma kar ki manta, gashi yanzu gwamnati tana da ƙoƙarin ayyuka don ta faranta wa talakawa.
Amma ba a wannan gwamnati mai ci yanzu ba.
Ko? Amma akwai wani hanzari. Hajiya Agwal, ko ke ma kina wani ƙoƙari ne? Fito su take mun bayani ki.
Kwarai kuwa, sai sa yanzu ma muka zo maka da Her Excellency wacce muke so mu tsayar a matsayin 'yar takarar gwamnan jihar nan.
Da izinin Ubangiji.
Ok, to ji ne kin ce wai Excellency, me kike nufi? 'Yar takara? Kina nufin wannan garin nan za ta mulka? Ai wasa kike, ake canja magana, kin kamo wallahi abin da ba zai yi ba.
Ai ranka ya daɗe, aiki yana nan tafi, kuma aiki na zahiri ba na daɗin baki ba.
Kwarai kuwa, muna kyautata zaton a zagaye na gaba mu ne akan kujerar mulkin.
Da izinin Ubangiji.
Tun da kika ce Allah, ai kin gama magana, kin kuma doki ga faina, ai na saki. Eh, ko ma ka ce Allah, ai ba ai ya ƙarfin magana kuma ya fi ƙarfin abin da tunani. Amma Hajiya Yar Gwal, ban da rashin dogon nazari irin naki, ina ganin wannan ne ma kuke billahi da ku ɓata wa kanku lokaci.
Ban gane ɓata wa kanmu lokaci ba.
Ku rasa wacce za ku kai takara sai wannan matar.
Kwarai da gaske.
To ina so ki tabbatar sanar maki da cewa mazan ƙwarai ma ya suka karke da wannan warmaniyar siyasar garin nan. Ballantana mace kuma sabon lale a siyasa ba wanda isanta.
Kar ka manta mulki na Allah ne, yakan karɓe shi daga inda ya ara, ya kuma miƙa shi ga inda iso.
Ke kin san tallan siyasa ku ta local government ɗin garin nan?
Au, dama kana ɗaya daga cikin mazajen da suka lashe takobin cewa ba su tallafa mata ba don su daga domin kawo sauyi na ci gaba a ƙasa ba, illa su don ƙofar da su?
To kin ga bari muke bayani don Allah, ni ba zan ki miki ne ni wani ƙaramin yaro. Ke rasa wata nake kawo wani a ɗan takara sai mace. Kin san garin nan kuwa ni ɗan siyasa ne na ƙarshen from the grassroots.
Saboda haka ni na shiga ƙauyen da na tafi ne campaign, tun na tafiya a ƙasa, muka mota ta tsaya, muka hau kwale-kwale, muka haura sama, muka hau jakuna, muka shiga garin babu kwalta ko ɗaya, sai da muka kwana 12. Duk muryar nan ta nuna kwakwawa kasa tana mutuwa a bakina. Saboda haka na san muhimmancin siyasa, na san wahalar tallan ɗan takara a cikin ƙauyuka. Saboda haka baki ce ko ina ba in ɗauki mace Alhaji in ce zan tafi in kamfen, ba zai yi ba ja. Saboda haka bani ta gaskiya, ki yi haƙuri kawai, ba zan zuba kuɗi na a banza ba. Kai ba ki sani da ake kamfen siyasa ba ne.
Kai Alhaji Tindi, bari in kalle ni da kyau ka gani. Ni goyon zakin siyasa ce, bari in ga maka ji. Kai dan tsirdin nan, wallahi baka yi saka gaman ta inda zan fito ba da ta inda zan fita. Wallahi ƙarya kake yi. Tun daga local government, daga ward zuwa local government, har zuwa state, har zuwa federal, wallahi tallahi mu je mu zuba ni da kai. Duk dan takarar da ka fito da shi, in bai bi ba bayan wannan yarinyar ba, wallahi tallahi sai na masa kayan da zan yi tika ƙasa, wallahi ya narki.
Ayya, ayya, yan gwal, kwantar da hankalinki. Kai zancen banza kake sa ya ka da wannan fa shine tibiriri da ake faɗi. To ka yan siyasa wane ne kai? Ni tausayin ka ma nake ji. Idan za ka saka kuɗi ka saka kuɗi, idan ba ka za ka saka, wallahi ko gurin mu ka zo sai mun sa an watsa maka kwata. Mu za ka yi zancen banza? Wane ne kai a yan siyasa? Alhaji, mu da muka san don irin na siyasa muke kuma ciki, da in aka tashi har gobe sai an kira mu, mu ne a cikin harkar muke ake tafiya da mu. Your Excellency, kwantar da hankalinki. Mulki in Allah ya yarda sai dan kwali ya ka wallahi hula ƙarya take.
Iya, a hankali, ni ba so nake mu ja a yaniya dogon zance ba, amma tun da kin ki jin wannan magana, to mu sa ido, Allah ya ba mu sa'a a buga.
Amin.
Hajiya Yarwal.
Your Excellency.
Amar Zadala.
Naira.
I think this man is trying to waste our time. Ana neman ya ɓata mana lokaci, sai kawai mu fa wajen su.
Haka yake, Her Excellency.
Haka yake, Excellency.
I accept.
Mu ne siyasa. Kuma za mu gwada maka. Wallahi dan kwali zai mulki.
Gaskiya. Mun tashi cikin siyasa, mun tashi kuma muna neman kuɗi a siyasa, kai kuma ka kanmu ka san duk wani ɗan siyasa a garin nan ya san mu, mun san shi, wanda ya ce bai san mu ba kuma ya zo ya faɗa mana. Kai kula Alhaji, ɗan kwali sai ya mulki.
Yi a hankali. Kar ku manta sanin asali kare ci ali ku kafin ku na maza. Kar ku manta idan aka fahimci tarihi.
Bari in gaya maka.
A cikin haka al'umma aka cira aka yi.
Bari in gaya maka.
Ba nan ba ku da ce ba.
Ka gaya tunanin ka, kar ka zo kana bara. Kaga lokacin ka zo kana bara, billahi ji za mu ce Kai rawa.
kai ne ya saki da zo.
To malam, dama abin da dai nace bari so in sake tunasar da kai, a ci gaba dai da mana addu'a a game da mai girma gwamna. Don kaga yanzu yana son ya yi tazarce ɗin nan. To shine muke son a ci gaba da addu'a, Allah ya taimaka ya samu ya zarce. Saboda dai ka san sha'anin yadda yake, malam.
Haka ne. Haka ne. Wancan zuwa da kika yi, kin nemi a yi addu'a kan zaman lafiya a cikin wannan mulki.
Ina haka.
Kuma alhamdulillah. Yanzu kuma wannan buƙata taki, wannan magana kuma na tazarce tasa, in Allah ya yarda ita ma za a yi bakin ƙoƙari, in Allah ya kaddara zai zarce din. Kamar yadda yanzu da yake yi, ba wayansa ne ya bashi ba, Allah ne ya bashi kuma yake mulkin. Aka yi addu'a kuma ake yin sa cikin kwanciyar hankali. To yanzu ma in Allah ya yarda za a yi addu'ar na tazarce din, in Allah ya yarda kuma za a samu biyan buƙata.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace malam. Mun gode. Dan dama ya ce a gaishe ka shi ma. Yace a gaishe ka da kyau da kyau, ya fa gode da duk abubuwan da ake yi.
Hajiya, akwai wani abu da nake so kuma in gaya miki. Yaron ki Abba, shi dan gwamna kenan. Yaro dai yana nuna ƙuruciya a yanayin harkarsa da jama'ar gari. Yana nuna izza da wulaƙanta jama'a. Shi ku neman jama'a ba a wulaƙanci. In kana so ka samu jama'a, sai ka kwantar da kanka, wani ma ita ka ka nuna kai ba kowa ba ne, sannan sai ka samu jama'ar, jama'a su biyo ka. Girma fa na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so. Idan ka nemi sai ka ce kai babba ne ko kai wani ne, to a lokacin ka nemi wulaƙanci. A lokacin da ka ce kai ba kowa ba ne, to a sannan za a girmama ka.
Allah shi gafarta malam, wallahi ina faɗa, ina masa faɗa, ina masa daidai bakin gwargwado. Kullum ba ranar banza sai na wa Abba faɗa.
Nuna masa, nuna masa yaƙi, sai ka ce shi ne gwamna. Yadda ike yi ma har ya fi mahaifinsa ma irin abubuwan da ike yi.
Shi ne ake cewa fiƙe ka fi ƙaya tsini.
To hakan ne, sai dai kawai malam da adada taimaka min shi ma da addu'a, Allah ya juya hankalinsa ya dawo da hankalinsa daidai.
I must confess to is you are very good in learning our culture, and I appreciate the way you catch things easily. So, our topic for today is how to eat tuwon shinkafa da miyan kuɓewa.
Tuwon shinkafa.
Tuwon shinkafa.
Tuwon shinkafa.
Da miyan kuɓewa.
Da miyan kuɓewa. Kuɓewa.
Yeah. You want to see it?
Wait, can I touch this?
Ah, touch it.
It's nice. It's nice. I like it. And this is the miyan?
Miyan kuɓewa.
Miyan kuɓewa.
Okra soup.
Okra.
Yeah.
Okra.
Yeah.
Like the little green thing. Okay. My dad is from, they fry it in Louisiana.
Okay.
Where my dad is from.
But here they boil it. Let's eat.
So.
Ah, no. You don't eat. Don't use the spoons. Use your hand.
My hands?
Yeah, your right hand. That's the way they eat it.
My hands?
Yeah, this is the Hausa man's culture.
It's sticky.
No, it's not sticky. Try it.
Just out.
You see, like this.
In the pot?
And so delicious. Wait, wait, wait. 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 First of all, you're going to have to.
So I don't drag it.
Yeah.
Like this?
Yeah.
Oh,
Oh,
it's nice.
Delicious. So, let's move on. Go, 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 go. Yeah. You know why I like you more?
Why?
This thing is making me to love you more and more. Because of the way you embrace my people and my culture. Makes me love you more and more.
Seeing the way you grew up and the way you eat and the way you do things, it's made me love you.
Here's your lemu.
Lemu?
Lemun kwalba.
Is there something I can wash my hands with?
Just break it.
Karatun na balele ne, na balele, karatun na balele ne, za mu zama daidai.
Miyo challa kachalla yi, lakachalla karatun na balele ne za su zamo daidai. Karatun na balele
Daidai.
Miyo jilla ka jillayi, laka jilla, karatun na balele ne za su zamo daidai.
Ki ɗau alƙawari na, mararina, a ce mun riƙe juna, ƙudirina. Ki sanna da sakaina, da sakaina, a sona da sakaina, da sakaina.
Samarin bana tsoron su nake furcina, yan matan bana daidai ne za su zama daidai. Ka damƙe na a sokar ka sake a gajina, in zamto maka girki sai ka ci a gidana. Miyo jilla ka jillayi, laka jilla, karatun na balele ne za su zamo daidai. Miyo jilla ka jillayi, laka jilla, karatun na balele ne za su zamo daidai. Ni ce zan maka wanka a gidana, in wanke ka da soso adalina, in shafa maka mayi a gidana, na sanya maka kaya mai gida.
Ashe dole in ce ranki daɗe a gidana, karatun aka dolo to zan zama wawa. Idan kin kai riga kada ki sake alƙawari na, idan kin ka sakewa to zan zama gawa.
Miyo jilla ka jillayi, laka jilla, karatun na balele ne za su zamo daidai.
Ki wanke ni da soso a gidana, na ce wance ki taso cetona. Ki mun wankan soso a gajina, ki dirza ni da soso a jikina.
Idan ne maka kai za ka mini tuni bamban, don wasan mu a tare to kar mu zamo bamban. Idan ne maka dindo ka mini dare dandan, da wasa a tsakani to za mu zamo daidai. Miyo jilla ka jillayi, laka jilla, karatun na balele ne za su zamo daidai.
Malam, dama Her Excellency First Lady ce ta ce kana nema na, shi yasa ni kuma ko wanka ban yi ba ma na taho.
Menene First Lady?
Mahaifiyata, matar gwamna.
Matar gwamna? Yo ai ni da ka ce min hajiya First Lady, wannan ai abu ne naku can na kuruciya ko na zamani. Kwanan baya mun yi magana da ita cewa ina ji a gari ana cewa kana wulaƙanta mutane. A cikin harkar mulkin nan da mahaifinka yake yi na gwamna, Abba, kana ɗaukan kanka wani abu, kana zafafawa a tsakanin abokai. Abba, ka tuna duniya ba matabbaci bace, mulkin nan ba matabbaci ba ne. Mahaifinka wani ya gada, shi ma kuma haka zai bari wani ya gaje shi. Me kake tsammani idan ranar da ya bari wani ya hau, sannan shi ba kowa ba ne, kai da kake cin arzikinsa kai ma ba kowa ba ne, yaya jama'a za su karɓe ka waɗanda kake wulaƙantawa, kana ɗaukar zafi? Abokanka waɗanda suke tare kuka taso, yau dan Allah ya ba mahaifinka mulki, ba ma kai aka ba mulkin ba, mahaifinka aka baiwa, kake izza, kana wulakanci, kana ɗaukan zafi, kana nuna kafi kowa. Wanda ya fi kowa shine Allah, shine mai ba da mulki, shine mai karɓa mulki ga wanda ya so ba dan ya ƙi shi ba, ya bayar ga wanda yake so ba dan ya fi son sa ba, dan ikonsa ne, mulkinsa ne, ya yi yanda ya so. Saboda haka in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Ka yi tunani cewa ran da aka ce mahaifinka baya kan wannan mulki, yanda za ka ji da za ku zauna cuɗanya da waɗanda ka wulaƙanta, ya kake tsammani?
Shi kenan malam.
Wannan magana ita ce shi kenan, Abba?
Malam, ko wallahi ko wanka ban yi ba ne, Excellency First Lady ta ce da ni kana nema na shi, tunda ka gama gaya min shi kenan ai.
Shi kenan, Abba.
Eh, na ga
Amma kai nazari ka idan ka nutsu a hankali ka san cewa
Allah ya ba mu alheri da ma. To sai an jima.
Abba. Allah kiya a gaida hajiyar. To Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan zamani kana yawa kowa. Ka ji wai wannan magana ma wai ce ai shikenan. To Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Ranki shi daɗe. Ni dai tsakanina da ku sai dai godiya. Kuma ina fata Allah ya sa burin mai cika.
Amin, Your Excellency. Ai dama mace tana da bazar da za ta iya taka rawa a ko'ina. Kawai sake ne da rashin sani yake haifar mana da raunin da ake zaton wai mu mata muna da shi.
Wato ranki shi daɗe. Ai ni har na fara jin shauƙin mulki a cikin jikina.
Kin san Hausa sun ce in kana da kyau to ka ƙara da wanka.
Haka ne.
Wato kuɗaɗen da aka samu daga wajen masoya ci gabanmu a wannan tafiya tamu ta neman shugabanci, akwai dalilin da ya sa aka buɗe akawun da sunanki a bankin da muka yi ajiya.
Ranki shi daɗe. Ai ni duk abin da kuka zartar daidai ne.
A cikin wannan kuɗi ya kamata ki fitar da wani abu da za a ba malamai su dukufa akan addu'a domin neman samun nasara da sa'a a bisa wannan tafiya tamu.
Ai ranki shi daɗe, kamar kin san abin da ke cikin zuciyata, musamman ma magana addu'an nan.
Dama ita nasara daga Ubangiji take, addu'a kuma ta halatta.
Da izinin Allah, insha Allah.
Bashir.
Na'am mama.
Ina so in gaya maka. Kana ji ko?
Eh.
Yarinyar nan gara ka mai da ita gida.
Wace yarinya fa mama?
Yar Amerika.
Oho, Mama Elizabeth, kina yawan manta sunanta wallahi.
Eh, ita din.
Kin san hutu muka zo kuma dama ya abba shi yake ta matsawa na ita so dama tuntuni fitar da ita daga nan guest house amma kawo ta nan kusa da ku wallahi. To ya abba dai ya dan matsa ne akan al'amuran nan. Dama hutu muke dan yi kamar yadda idan na je ƙasar su muna tare, idan zan zo ta ce za ta biyo ni shi ne muka zo dai ake ɗan hutawa. Ana gama hutun ma za ta koma ƙasar.
To na ji zamanta a guest house ya kamata ya kare, ka dawo mana da ita, ka dawo min da ita nan cikin gida.
Shikenan mama.
In tana kusa da ni ya fi sauƙi. Ka san sha'anin yau.
To mama, ni ma da na so hakan, to ya abba sai ya nuna saboda tension da yi wa abba yawa na siyasa, ya ce to in batta a nan tukunna sai wuri ya dan lafa tukunna, in ya so na dawo da ita.
Ka san irin yadda mahaifinku yake ciki. Ka gani? Ido yana kanku. Ga baki ɗayan ku ido yana kanku. Ka san yadda babanku yake. Yarfan siyasa yanzu sai a yarfa ku. Shi abin zai taɓa. Kuma kowa ya san cewa yarinyar nan ba auren ta kai ba.
Wallahi tana gama hutu ma zan mai da ita ƙasar su wallahi. Tana ta sha'awar wallahi ƙasar nan mama, har duk su tuwo ta iya ci yanzu.
Eh, duk da haka ka kawo ta. Ba burabus ba tuwo ta iya ci ba, har burabusko ma sai a koya mata ci. Tunda dai ta taho ko?
To shi
To dan haka ka ɗauko ta ka kata, ba don kuma saboda kare mutuncin mahaifinku. Ka san sha'anin 'yan siyasa yadda yake. Kabilan ake jira a yarfa mutum.
Ke kaɗai ce mama, ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Her Excellency ka banki mama. Ai mu ko mama, wallahi tallahi we will die knowing content fully that you are serving the people right.
To na gode. Ba da Allah ya sa makaranta kake ba da sai ka shiga sai baban ku ya naɗa ka sarkin yaƙin ka.
Ai mama haka muke kai.
Challa ka challa, challa ka challa, challa ka challa, challa ka challa.
Wani ne in tambaye ka, me ke faruwa tsakaninka da Abubakar?
Haka ba ta min rai. Ai gaba ɗaya na ɗauke Abubakar na fitar da shi daga cikin wani sahu, na ma manta da rayuwarsa, kuma sai na nuna masa ni ba sa'ansa ba ne.
Me ya zafi haka?
Ba na ba ne, kawai ya fito karar ne a fili ya nuna cewa yana adawa da tazarce ta babana. Yana wai goyon bayan wai mace a cikin garin nan, wai a ba su dama, wai maga irin rawar da za su taka. Wace rawa ce ba mu gani ba? Hatta Michael Jackson na gani. Wace mace ce za ta ce wai zai zo ta ce za ta yi mana wani mulki? Kuma ya san ambition ɗin babana, kuma ga yadda nake da shi, ka zo ka juya baya ka nuna min a fili. Ai ni zan yi maganin Abubakar.
Kada ka manta, yaƙi ɗan zamba ne, kuma ka tuna kai ba ɗan siyasa ba ne, mahaifinka shi ne ɗan siyasa.
Ba Na gane. Ah, kana so ka gaya min cewar kai ma ka hau network ɗinsa kenan. Kai ma kana adawa kenan ko? Ko?
Ba haka bane. Kai dai ka iya taku.
Na kin iya takun. Ba zan yi takun ba. Kai bara an gaya maka, zan yaƙe ka, zan yaƙe shi, zan yaƙi duk wani wanda yake neman adawa da mu, sai in gani. Da duk wani wanda ya je ya yunkurin cewar wai zai yi adawa da mu, na rantse da Allah da Annabi sai na ga bayansa. Mulki yanzu muka fara. Kai sa'irin ba wasa bane.
Dalin, baka san wani abu ba. Yaya Abba, haukan da yake yi da bumabuman da yake yi da masifan da yake yi duk akan daɗin mu na zai tazarci. Kuma a cikin wanda suke takara har da mace. Kuma mace ita ce tafi ƙona masa rai. Ta yaya mace za ta yi takara da daɗin mu?
Kin saka rayuwa take. Bai kamata wanda ya zama ya ɗaga mai hankali ba. In dai Allah ya maka rabo akan abu na arziki ba na tsiya ba, to tabbas a duk abin da kake zaka ɗore. Kasancewa mace tana takara da mahaifinku bai kamata ya zama abin zai dame shi ba. Saboda mahaifinku a matsayinsa na shugaba, in dai har ya yi adalci, ba abin da zai hana a zaɓe shi ya zarce. Kin gani?
To ta yaya mace za ta yi takara da daɗin mu? Ka sani fa daɗin mu yana kan kujerar mulki fa.
Ana san shi ke kan kujerar mulki. To ai sai aka ce in mutum yana mulki ya taka tsantsan. Saboda in mutum bai taka tsantsan ba, akwai ranar da ya sauka daga mulki. Ranar da ya sauka daga mulki, yaya za a iya zauna da mutane? Nawa aka yi muka gani? Akwai wanda ya gama wulaƙancin da zai yi wa al'umma. Ƙarshe a ina ya rasu? A Kaduna akan bola.
To shi
Ko ba ka ba? Shi ma kenan wanda aka bashi mulki na ƙasa gaba ɗaya, balle wani wanda yake ganin mulki ne na iya gari. Saboda haka irin wannan abubuwan a rayuwa ya kamata mutane su dinga la'akari. In har za ka buɗe bakin ka riƙa cewa wane ba shi da kyau, ko kuma a'a da ɗabi'un wane da halayen wane ba su da kyau, kai naka ɗabi'un ya suke? Mun fa san koyi.
A sha ruwa, a sha ruwa, ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa, ‘yan mata.
Shekarun jiya da rarrafe ina faman guzuri. Ɗan mata a yaro ina ga mai tallan tsire tana yawo a gari. Tauraro na ya bullo.
Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. ‘Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo. Alalin yaro tallan tsire nake ba na garari. Hannuna da warwaro mun san ba mai yin terere yana shingen hadari. Tauraro na ya bullo. Zo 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 zo, tallafe ni ɗan uwa, kai ne wanda na so a rayuwa. Tangali na taho ka bar ruwa wanda zan sha in daina ɗimuwa. Yanayi tambali ya gazuma. A sha ruwa. Lamarin ka nake ta kwantama. A sha ruwa. Duk abin da ka ce mun an gama. A sha ruwa. Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. ‘Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo.
Na zo na sako rigan ruwa, dole ne in ka ɗauka rawa. Ba komai a gaji ni ƴar uwa, ni da ke wannan ai ba damuwa. Yare tambali ni ga zuma.
A sha ruwa.
Na roƙo zogale ki ban rama.
A sha ruwa.
Duk da dai kin fice a ƙorama. A sha ruwa, ‘yan mata a dangane.
Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. ‘Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo. Sahibi zo ka bada hankali, dan in sha ka gaza na walwale. Zan rawa in juya in dangale, in ka ban zani baka zogale. Na gano taurari a can sama. A sha ruwa. A cikin ƙorama da tsandama. A sha ruwa. Tun a Da ƙauna ba ta so da ƙauna. Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo.
Kin gani ba ni shan shi angale, in kin sha to fa zaki wangale, zaki ganki a sha tale tale, ɗan yara su suke ta ɓangale. Yaraye to ku dinga hatara.
A sha ruwa.
Ba ni so ku daɗe a kakara.
A sha ruwa.
Kun ga ɗan tangalili na dara a sha ruwa, ‘yan mata a dangare.
Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo. Ni zan kaɗo ƙaraurawa ni da kai don komin ya shago. Mai kifi zai shige cikin ruwa hanyar yola ka san akwai hawa. Yariye saurayi da ke kira. A sha ruwa. Zo ta karkasa ni ne jira. A sha ruwa. Ko ka san ɗauko kwanyo bara a sha ruwa. Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo.
Masifa ta ayyana ga beguwa, na gano ta a can a ganuwa, can a daji take ta rayuwa, ba ruwanta tana da yan uwa. Yaraye yanzu za mu sha maɗi.
A sha ruwa.
Kar ku zo ku bige da tangaɗi.
A sha ruwa.
Ba ni so ku daɗe jiran siɗi a sha ruwa. Ha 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 ha.
Surkulle ake wa sauraro ake nema a gari. Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari. Wallai sai dai su kallo.
Shekarun jiya da rarrafe ina faman guzuri. ‘Yan mata a yaro ina ga mai tallan tsire tana yawo a gari. Tauraro na ya bullo.
Lalalan yaro tallan tsire nake ba na garari. Hannuna da warwaro mun san ba mai yin terere yana shingen hadari. Tauraro na ya bullo.
Ina ga mai tallan tsire tana yawo a gari. Tauraro na ya bullo.
Lalalan yaro tallan tsire nake ba na garari. Terere yana shingen hadari.
Ina ga mai tallan tsire tana yawo a gari.
Tauraro na ya bullo. Yan mata a yaro mun hangi mai yin terere yana neman sukari.
Tauraro na ya bullo.
Wallai sai dai su kallo.
Allah ya taya miki. Wannan magana da na faɗa miki ita ce daidai. Yanzu me ya amfani ke kanki akwai shiya ɗinki da za a fitar miki da.
Dakata. Wannan abun ma ya zama rashin hankali. Ai wannan ya zama ma cin fuska. Ki zo har gidana ki tuna fa. Mijina da fa yake kan mulki ba. Ai ban ce mace ce ba na so ba, ina son mace amma ki zauna ki tunani. Ya za ku mai da ni wani tuwon tishe? Wannan ta zo ta ce wannan, wannan ta zo ta ce wannan. Haba, haba, ki kuna bani mamaki wallahi abin da kuke yi. Mijina yana matsayi gwamna, sannan ku zo ku da kawo wata zancen wata ɗora wata mace gwamna. Ni ina ce ma za ku bani goyon baya cewa mijina ya ta zarce. Amma kawai shi kenan sai ku zauna ku dinga min wani zancen abin nan, me yasa kuke min haka?
Kai, kai, Allah sarki. Eh, to ai lallai wannan mata idan muka samu Allah isa ta riga ta hau kan mulkin nan, ke kanki za ki ji daɗi. Mace ce ba, don me za ki dinga ba wa namiji goyon baya ko da mijinki ne?
Ke kya nuna min gaibu da oho? Ai wannan gaibu ne da oho ba wanda nake hannu ke tare da shi a hannuna yanzu muna tare? A'a, a'a. Kar ki ƙara. Kan na ƙara ganin wata ta tako kafa ta zo gidan nan tare na min hankali.
First lady zan ce miki ko to bari ki ji in gaya miki. Duk ran da kika saki mijinki je ya ɗauko dan tsaleniyar yarinya, to kin san me za ki koma? Last lady.
Sai me?
Billahi lazi ita ce za ta koma first lady. Ni tausayin ki nake ji, nake baki shawara.
Wallahi ke ce so.
Eh, mazan nan idan ya dinga kanta da ke kin haka billahi lazi haka zai dinga juya ki kamar duniya. Ya ki.
Ai namiji mijin mace huɗu ne. Ke kina yawo da baki samu mijin ba?
Eh, kin fada sai a hankali.
Idan baki fita daga gidan nan ba zan kira a kama ki a fita da ke waje yanzu.
An ji ko ban gani ba al'amura man ni ba da mijin.
Eh, je ki.
Eh, ke ce da nake yaki shawara ke ne dan shi ki samu ki dan kwashi abin da zaki ki riƙe a hannu.
Wanda da na kwasa Allah sarki Allah sarki ni mai haƙuri.
Ki waye.
Ba dan ina da haƙuri ba Wallahi tallahi ba ku isa ku tako kafa ku shigo cikin gidan nan ku kawo min zancen wata ba ma. Kama hanya ki fita, kan sa security yanzu su fita da ke.
Okay.
Waje.
Ikon Allah.
Kama hanya ki fita.
Abubakar.
Sha'ibu.
Wanda yake faruwa tsakanin kai da Abba ne?
Yanzu Sha'ibu, a ce a matsayina na ɗan ƙasa kuma ɗan jiha ba zo ba, a ce ba zan bayyana ra'ayina ba? Ai gani nake ko da ni zo ne, idan har ƙasa ko jiha ta yadda ta kuma amince da zamana, ina da damar da zan bayyana ra'ayina.
Eh, ban ƙi taka ba, amma in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi.
Haba Sha'ibu, kar ka manta a mulkin demokaradiyya muke, ba military era muke ba.
Na sani.
Ko da yake ni a ra'ayina dan har gwanda mulkin soja, domin a ganina soja adali ne.
To wai kai Abubakar, me yasa ba ka san a zauna lafiya ne?
Ai kaji Sha'ibu, ba magana ta da rigima ba ce, ra'ayina ne fa kawai fa nake bayyana.
Hajiya Dala, kin ɓata ɓat kamar ba kya Najeriya nan. Ba ke ba alaminki.
Aikin san rai dangin goro ne. Excellency ta yi min maganar tafiya ta fara kyau. Shin meye gaskiyar al'amarin kuɗin?
Ai baki san wani abu. Kuɗi kan sun samu. Kin san Excellency ba za ta miki ƙarya ba.
Zi, ki daina ɗaga murya dan Allah, ki magana ƙasa-ƙasa.
Haba Hajiya Dala, sai ka ce marasa gaskiya? Ai ba munafurta wa'yansu miki ba. Barantana mu ce ba ma son kowa ya ji.
To alhamdulillahi, tunda kuɗi sun samu, hankali na zai ƙara kwanciya kenan.
Hajiya Dala, kina da gaskiya. Ai daman idan naka ya samu, dole ne hankalinka ya ƙara kwanciya.
Lalle Saki Baby akwai budiri a gidan nan.
Wace ce kuma Saki Baby?
Ai. Au, Saki Baby nace ne? Zi Baby nake nufi.
Ke ma dai Hajiya Dala, ba kya rabo da abin dariya.
Ranki da A'a haba. Ai ta fice. Bismillah.
San da fito.
Hajiya Dala, dan Allah ki haƙuri na ajiye ki kina jira na. Ina ciki ne ina ɗan kintsawa. Kin san shauƙin mulki ya ɗan fara shiga jikina.
Ai dole ne. Ai tukuna ma ranki daɗe. Tukuna ma Allah ya yarda.
Game da magana da na fara miki ne kwanaki, shine nake so a ɗan ƙara ƙoƙari akan na da.
To ya Excellency, maganar boka kenan ko?
Eh to, maganar boka. Amma wannan karan ina son a haɗa hadda malamai.
Wani irin malamai kuma, Your Excellency? Ana zaune kalau.
Haba Hajiya Dala, kar ki bani mamaki mana. Wai shi roƙon Allah ƙarya ne?
A'a, Your Excellency, saurin da tsata kika yi, ni ma ba haka nake nufi ba.
Hajiya Dala, ni wa ganin ki nake kamar ba kya cikin hayyacinki, kamar akwai wani abu a zuciyarki.
Wallahi shauƙin murna ne kawai na nasarar da ta doso mu.
Yanzu zan rubuta miki cek na 3,500,000.
Yawwa, Your Excellency, tafiya ta fara kyau kenan.
Miliyan 1 a kai wa wannan boka na biyu. Miliyan 2 za ki samu malamai kamar guda huɗu a raba musu 500,000 500. Kin ga miliyan 2 kenan. Sai a umarce su akan su ci gaba da addu'a akan Allah ya sa mu dace. Za kuma su riƙa ganin saƙo akai-akai kafin ni na kai musu ziyara da kaina.
Your Excellency, ai suna 500,000.
Haba Zi Baby. Ai wannan sai ki bata da ita idan tana lissafi.
Ai ina sanar da ita, ba wai manta ne ba.
Yawwa, ai irin wannan idan babba yana lissafi, shiru kake yi ka saurare shi.
500,000 ɗin da ya saura Ki ɗauka ki kai wa wannan bokan na farko domin shi ma ya ci gaba da ayyukansa.
Eh, Your Excellency, wannan kasafin naki yayi daidai, babu gyara a cikinsa.
Ɓangaren ki kuma wannan sai mun zauna sai in ji taki buƙatar ko?
To, ranki daɗe. Your Excellency. Allah ya ja da rai. Allah da ya da sa'a.
Ka ɗauki siyasan nan da zafi. Ka ɗauki abu da zafi, abokananka da kuka taso tun kuna 'yan ƙanana kafin siyasa, kuna tare da su, ku faɗi ku tashi tare da su, yanzu harkar siyasan nan tana so ta raba ka da su. Kuma idan ka zauna kai tsai, Abba, ba fa kai ne ɗan siyasan nan ba fa. Mahaifinka ne fa yake siyasa. Me zai haɗa ka da abokananka waɗanda kuke tare da su tun a shekara aro aro muna tare, ana faɗuwa ana tashi, yanzu lokaci ɗaya ka zauna ka ce wannan, ka ce wannan? Ka tuna fa siyasa ra'ayi ce. A gida ɗaya duk baki ɗayan ku sai ka ga fa kowa da ra'ayinsa na siyasa. Amma bai kamata a ce duk komai ka ce kai lalle sai sun bi abin da kai kake so ba. Yau idan mahaifinka ya gama wa'adinsa fa sauka zai yi, in dai ba Allah ya sake taimakonsa a sun sake tsaye da shi ya sake tsayawa ba. Ka gani? Kuma ba kai ne gwamnan nan ba. Ni ban ga dalilin da zai sa ka dinga ɗaukan abin nan da zafi ba. Me yasa kake yin haka?
Mama, mama, nasiha fa kike kira ni kike mun. Kuma yanzu kin koma kin neman faɗa, mama.
To ba zan maka faɗa ba? Nace ba zan maka faɗa ba?
To wai mama.
Siyasa ba ra'ayi ba ce?
Kuma duk wannan abin fa da nake ba akan babana ne ba. Babana ne gwamna kuma akan sa nake rigima. Ina ganin ni zan iya ɓatawa da kowa. Ba wai abokaina ba, da kowa zan iya ɓata in dai akan babana ne.
To ai wannan za a dinga yarfa ka, za a dinga yarfa baban naka. Sai aga kamar shi yake turo ka kana yin irin waɗannan abubuwa.
Amma mama, ki duba ki gani ba. Baba yana gwamna. Yana so zai ƙara zai tazarci, a ce wai a rasa da wadda zai yi takara a duniya wai sai mace. Kuma abokaina da sauran jama'a suna mobilizing mutane cewa wai a ɗanɗana mulkin mace, suna so wai mu fita daga cikin daula. Haba mama.
To ba siyasa bace, ba ra'ayi ba ne?
Wallahi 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 sun kira yaƙi. Wallahi kowa sai na ɓata da shi.
To yanzu shi baban naka idan ya shekara hudun ya sauka ba su sake zaɓen sa ba, ya za ka yi?
Mama, yanzu tsaya. Ba ke ce first lady ba, mama? Mama, da haka kike?
Wani irin da haka nake? Ban gane ba.
A wai kafin mu shiga gidan gwamnati mama, ai ba kike ba. Yanzu fa jifa da daular gwamnati ta shiga. Mama, ke kake dubi kanki ma nake gani.
Ban sani ba, kafi kowa sani.
So kin bar wannan a mama, wallahi tallahi kawai.
To ai baka sani ba. Ko Allah ya sa babanka bai sake komawa gwamna ba, ai wannan matsayi na girmamawa da ɗaukakawa tana nan. Ba wai ba ta nan ba ne. Dole aka lissafa kuma gwamnoni dole a saka mahaifinku a ciki.
Wallahi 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 mama, in dai akan baba ne, in dai akan baba ne, na rantse da Allah da Annabi kowa sai na bata da shi. Kuma yaƙi an kira shi, kai ni ko ta halin kaka kai ko oda sai mun yi na kayan yaƙi mun kafa gwamnati.
Challaka challa, challaka challa, challaka challa, challaka challa.
Eh, karatun na balele ne, na balele, karatun na balele ne, za mu zama daidai.
Miyo